A shi kokwanto a cikin sallah akwai ababai da yawa da suke kawo shi. Abu na farko shine shaiɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya masa ƙorafin cewa idan yana sallah yakan ji shaiɗan yakan zo ya dinga gaya masa wasu abubuwa ko ya dinga ji kamar yayi iska. Manzo Allah ya ce to ka dinga juya gefen ka na hagu, ka yi isti'aza sau uku ka tofa. In Allah da za ka nemi wannan abin ka rasa. Kuma haka aka yi. Da wannan sahabin ya ɗauki shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya ji abin zai taso masa sai ya juya gefen shi na hagu ya yi isti'aza ya tofa sau uku. Ya ce daga baya na nemi wannan abin na rasa. Don haka abin da ya fi kamata a gare ta shine ta kauce wa inda mutane suke surutai da yawa, wala Allah wannan ya zanto yana daga cikin factor da yake iya jawo a rikicewar tunanin nata. Ta kauce wa inda taron mutane yake, sannan kuma idan tana sallah take tattara hankalinta waje guda don tana kiyaye me take yi. Idan abin ya gagara ta dinga tofa isti'aza a gefenta na hagu, insha Allah ta'ala matsalar za ta barta. Eh, wannan shine abin da ya kamata yi, wallahu a'lam.